Kai, abu in mai hankali yana da hankali, in ya ji wata magana, ya san abin da a bayanta. Mu ne cikin karin magana, mu ce da ijiya ka yi zuga, za mu gaya ma ƙahon da ke yi ma ciwo. Kwaɗo, ko cikin ruwa yake, mun san da ƙahon da ke yi mai ciwo. Sai a bar sha'anin haka nan.
Insha Allah. Insha Allah. A kwanan baya tattaunawar da mun ka yi, kun taɓo zancen hulɗarmu tsakaninmu da China, har aka kawo irin rashin fahimtar da ya shiga tsakankaninmu, aka janye jakadansu. Yanzu sun turo sabon jakada ma har kun karɓe shi, an ɗan tattauna da shi. Wannan ɗin yana nuna cewa komi ya daidaita tsakankaninmu ko kuma ina aka?
Wannan janye jakada da sun kai, ai ba dan wani matsala ba ne. Ya kawo ƙarshen lokacin shi ne an ka sauya shi ko? Kamar da wadda ƙasashe duka suna yi, ba kuna gani ba, ba a wata 3, wata 4 ba mu karɓi sabin jakadu ba.
Jakadodi.
To, wannan shi daban yake. Lokacin shi ne, wa'adi ya kai, an sake shi, an kai shi yanzu ina ji yana Ethiopia. Wannan UA wannan. Can sun ka tura shi. Ya zan jakada wajen Union Africaine. Ba shi ne ba matsalar. Matsalar kamar rabon kuran da an ka zaman yi, Faransa ta yi zaman yi muna. Shi ne mun ka gani hasashen shi cikin petrol. Mun ka ce to, mun lumce ido so guda, ya kai mu ga hallaka. Yanzu kiɗi ya sake, kuma rawa ta sake, kuma masu rawa sun sake. Kenan a zo a zamna, kowa alhakin shi ya hita daidai ruwa daidai tsaki. Shi an maharin wannan kucece-kucece da kun kaji. Amma komi ai gida guda ma in ana zamne ana iya samun bambancin ra'ayi.
halshe da haƙori ma,
To ka gani ko? Wanda ba su magana amma sai ka ga haƙura sun dace harshe.
sun saba Kwarai kuwa.
Sai ka ga ana tofin jini. To shine cikin zama in ka ga abin da ba daidai ba ne, ba unhwanin 'yan ƙasa ne ba, ka ruhe ido, to Allah sai ya tambaye ka. To mu kuma wannan abu ba mu so. Shi an maharin wannan kucece-kucece, amma komi an tsaya an zamna an yi tattamna za a samu mahita. Mahitar da muke biɗa mu ba ta kanmu ba ce.
Ta ƙasa ce.
Cin hanci da rashawa mun ce a tsaida shi. Ba mu tambaya ka cin hanci, kuma in Allah ya yarda ba za mu tambaya wani cin hanci ba.
Insha Allah.
Kenan wannan a yi shi wadda 'yan ƙasa duka za su unhwana. Sai mu fahimci
juna. Insha Allah. Har yau dai cikin zancen hulɗa tsakankaninmu da ƙasashen Burkina Faso, Mali, AES, ina aka kwana da kyakkyawar hulɗa da take tsakankaninmu, zancen ƙarfafa ta? Mun gani irin yadda kuka gudanar da taro na shugabannin ƙasashen a watan Disamba da ya gabata na shekara ta 2025, yadda taron ya yi armashi, aka ɗauki ƙudurori da dama da ma dukkan tsare-tsaren da aka yi. Wani irin ƙarin bayani za ku yi mana a taƙaice game da ita wannan hulɗa?
To, ita hulɗa ai ba sai na gayi ba. Kowa ya san da tana daren daƙam ko? Iyaka akwai ɗan abu da ba za a rasa ba, kamar tsakankanin zirga-zirga ko na 'yan Nijar su shiga Mali, ko 'yan Mali su shiga Burkina, ko 'yan Burkina su shiga Nijar, ko 'yan Nijar su shiga Burkina, ko 'yan Burkina su shiga Mali. Wannan suna kawo muna ƙorafi. Ai kun ga kwanakin baya akwai wannan mai kula da harkar ƙungiyar Confédération wannan na Burkina, tunda yanzu kamun lidda ya zo ga Burkina, ya zo nan Nijar, an yi wannan zancen. Ya zamanto ƙasa guda yanzu. Ba zancen Nijar, Mali ko Burkina ne ake yi ba. Kenan 'yan ƙasanmu duka waɗannan ƙasa uku nan, babu inda ba ƙasarsu ba ce. Kenan bai kamata ba a samu matsala har ana amsa kuɗi, wani wuri ka ja amshi jika 5 ga mutum, wani wuri a amshi jika 2, wani wuri a amshi jika. Wannan bai taso ba. Don irin waɗannan ana samun su. Amma mutane su san da tahiya ce da ba ta yi shekara 3 ba. Cikin shekara incinmu shekara 65 muke. Ko? Da mun ka samu inci, Mali ta samu inci, Burkina ta samu inci.
Wancan inci
duk wannan lokaci, to, ba inci da shi muke buga gaba ba. Ko an kai zaman buga gaba, sun kai zaman buga gaba. To, ka gani, duk ba a kawo wannan gyaran fuska ba ko, sai gare mu mun ka kawo shi. Kenan a ba mu lokaci, insha Allah komi yana biya zama daidai. Mutane su bar gaugawa, gaugawa ba ta aiki. Gaugawa ba ta aiki.
Insha Allah. Akwai kuma zancen tattaunawa da CEDEAO da mun ka ji an ce ko Mali ta shigar da wata takardar nema a zo a zamna da CEDEAO, bayan duk ƙasashen namu guda uku sun hita sun ce ba ruwansu da ita. Kuma an ce yanzu za a yi wani zama, zama na menene, akan me za a tattaunawa?
Ka san ita CEDEAO tun 1975 ka yi ta ko? To, ai wane ne maharinta? Mu ne.
Mu ne.
Mu ne, mu ne, Mali ne, Burkina ne. Ko a kama ma Yakubu Gowon na Najeriya. Bayan sun hita cikin wannan yaƙin da kowa ya sani.
Haka.
To, cikin in an yi ƙungiya, ai akwai abin da ake sawa, kowace ƙasa na ba da nata gudunmawa ko? A yi wasu banki, a yi wasu menene, a yi wasu menene. To waɗannan in an raba ruwa, ai tsakin ma sai a raba shi ko?
Sosai kuwa.
Kowa ya samu nashi alhaki. Mutanenmu da ke aiki wajensu su san da aiki wajensu ya ƙare. Wannan abun duk ai sai an zamna a tattamna. To abin da an matsala ba tattamna ba, kamar su jinkirin da suke sawa. Tunda duk su cikin hankalinsu, duk wanda an kai dole sai Faransa ta ba su wannan garanti ne za mu komowa. Su kuma tunda Allah ya karɓe musu dubara, sai suna tsammanin wannan zancen kuregen gaskiya ne. Shi a maharin duk abin da kake gani ana gayi har yanzu. Shi a maharin da shekara sun ka ce shekara guda sun ka ba mu. Shekara guda da ta cika sun ka ce a mun ƙara muku wata 6. Duk wannan ana tsammanin tunda Faransa ta ce sai ta kada wani cikinmu. In ta kada guda, biyun sai su bi hanya. Duk cikin wannan ne suke. Shi yasa kana ganin suna wani lumburai, suna wani wane wane ne, suna jan ƙafa. Tunda su in an ja lokaci za ta kai wa inda wani zai faɗuwa cikinmu. Sai ƙasashen duka na AES ta runguje, babu AES. Kenan dole CEDEAO mun komo CEDEAO.
Dan shi suke nawa cikin.
Shi ne suke nawa cikin shi. Mun sani. Ai ba a zamna a tattamnan shi a abin ga Mali na gaya musu. Na ce in mai gayi bai yi hankali ba, mai saurare ya yi hankali. Shi ne an maharin duk wannan ɗaukar lokacin da kake gani. Tunda su ba su ce Allah ba, ba su dogara da Allah ba, ba su san akwai Allah ba.
Ko alama. Insha Allah. Mun zo ƙarshen wannan tattaunawa, ya mai girma shugaban ƙasa, ko akwai wani saƙo muhimmi da za ku iya ruhewa da shi zuwa ga al'ummar ƙasar mu Nijar da ma na AES gaba ɗaya da muke tafi tare da su?
To, alhamdulillah, saƙo na farko dai shine mu ci gaba da yi ma sojawanmu duka, jami'an tsaro, godiya da jan aikin da suke nan suna yi, ƙasanmu ta kwana lahiya, ta tashi lahiya. Ko da ba za a rasa fitinu-fitinu ba, ko da ba za a rasa fitinu-fitinu ba, saboda mun san akwai waɗanda ba su son su ga ƙasanmu ta zamna lahiya. Amma mu ba wannan a gabanmu ba. Yaya za mu yi? Dole mu sa a girmama ƙasanmu. Dole sai mu yi 'yan ƙasa godiya dukansu da sun ka tashi tsayin daka, sun ka sa ƙasa su gaba. Duk abin da an ka ce, kana ganin 'yan ƙasa gaba suke. Yanzu tarbacen ga da an ka ce a yi kama ma soja, kaga wanda ya yi ƙasa a gwiwa?
Babu.
Babu. Saboda shi sai mu yi musu godiya da juriya da suka yi. Sai da Allah ya kwaka ni'ima shi, kowa yana gani. Ga ta nan ta sabka cikin cimaka, insha Allahu wasu fanni ma ka za ta yi.
In Allah ya yarda.
Da 'yan ƙasa za su samu aiki, su yi rayuwa mai wadata ko. Wannan shi ne za a yi. Muna yi musu godiya da tarbon da sun ka yi muna, sun ka gwada muna wannan ƙamna da amana har abadin abadan ba za ta kaucewa ba. In dai mun riƙe aiki na fi sabilillahi, mun riƙe gaskiya, su ma suna tare da mu. Insha Allah kuma gaskiya za mu riƙewa, wadda mu da 'yan ƙasanmu duka mu gudu tare, mu tsira tare. 'Yan ƙasa Confédération ɗinmu duka muna jinjina musu, tunda in muna tsaye yau dan akwai su ne. In ba da su ba, abin da an ka yi muna niyya wannan ba Ƙaramin musguna ba ne. Wanda ya yi niyyar kama yaƙi bai bar komi ba. Sai su sun ka kama muna.
Insha Allah.
Muna yi musu godiya. Kuma mu ci gaba da nazari wadda rayuwarmu, ƙasashenmu duka na Confédération wannan za ta bunƙasa cikin arziki da kwanciyar lahiya. Kan mu yi ƙasa a gwiwa. Muna godiya ƙwarai ga ma'aikata na fanni-fanni da sun ka kawo goyon baya, wasu cikin rashin albashi ba su bar aiki ba. Ko da akwai waɗansu da kake gani in wata ya yi kwana 8 ba su samu albashi ba, sai su ce, "A, mun bar aiki, wane ne?" Wannan duka mun san dalili. Amma 'yan ƙasa, ma'aikata yawansu ƙasar su sa gaba. Ba su wani minahici gaba ba, ba su sa wata siyasa ba, ƙasa ce sun ka sa gaba. Muna godiya. Faru daga Somaïr, sun kai aiki sha da wani abu, ba su da albashi, kuma sun ci gaba da yin aiki. Sun ka samu abin da suka samu, sai dai daɗa a samu an ka sa shi kasuwa wadda ya kamata. Muna yi musu, muna yi ma duk wanda cikin zuciyar shi fi sabilillahi ƙasar shi ce a gaba godiya. Wannan azumi zai kamawa nan da sati guda. Wadda mun ka kai wannan lokaci cikin ƙoshin lafiya, Allah ya ba mu izini da ƙarfin gwiwa na yin wannan ibada lamu lafiya, a je a yi sallah lamu lafiya.
Amin ya Rabbi.
Kowa ya sa zuciya ga roƙon Allah. Mun ga abin da ya ba, sakamakon da muka samu da muka jure ga roƙon Allah, mu ci gaba ga roƙon Allah. Roƙon Allah bai faɗi. Ƙiyayya tana nan. Hari da za a kama ƙasarmu Nijar suna nan. Mutane sai lissahi ne suke yi. Roƙon Allah nan shi ke suna wargaje. Tunda wanda ya ce Allah, to ya ƙare.
Gama komi.
Ka sa ga zuciyarka. Allah ya san zuciyarka.
Sosai.
Ka tsaftace ya Allah. Insha Allah ba abin da zai hin ƙarhinka.
Insha Allah.
To mu ci gaba roƙon Allah. Duk waɗanda sun ka kama sarakuna, mallamai da ƴan ƙasa, sai ka ga gari ya tashi, ya yi tarbace don ya samu bisa sadaka, ya zo ya sabka Ƙur'ani, ba wanda ya kama mishi, ba in san iko don ya sa ƙasar shi gaba. To muna godiya bisa kai ga wannan. Kuma a ci gaba da yi.
Insha Allah.
Roƙon Allah ba shi faɗuwa.
Insha Allah.
Akwai abu da yawa da yake ga kare muna. Mu mun sani tunda muna gani. Ta'addanci, harin da ake so a kawo muna ba kaɗan ne ba ne. Roƙon Allah nan ke sa suna wargaja.
Insha Allah.
Muna yi ma kowa godiya.
To madalla.
Allah ya ba mu ni'ima da a cikin ƙasarmu, ya bunƙasa arzikin ƙasarmu, 'yan ƙasa su wadata cikin kwanciyar hankali.
Amin. Amin.
Shi an magana ta ta ƙarshe, insha Allah.
Amin ya rabbil alamin. To madalla, mun gode ya mai girma shugaban ƙasa. Masu kallon mu da sauraron mu, a nan ne muka kawo ƙarshen wannan tattauna. Kamar yadda kuka ji ire-iren tambayoyin muka yi mafi yawa akan ƙasar mu Nijar, halin da ake ciki, zancen tsaro, zancen tattalin arziki, zancen hulɗa da dai sauransu. Da fatan Allah Maɗaukakin Sarki zai sa duk ire-iren kiraye-kiraye da darussan da